Tabbas mun yi sulhu da gwamna da gwamnati da ta shafi karamar hukumar Shinkafi zuwa local government ɗin Zurmi, abin da ya shafi zuwa jiha.
Na'am.
Ka san kowane ɓangare da tashi matsala, kuma ka san kowane gidansu yake kuka.
A to amma mataimakin gwamna ya ce kun yi sulhu har kana ba su gudunmawa wurin zuwa a kama waɗanda ba su daina ba.
To wacce shaida kake buƙata a baka, ko wacce hujja kake son a baka? Ai da wannan da ka ji ya faɗa ma gaskiya ne, kuma ai ya baka shaida waɗanda aka kashe.
To me tabbacin cewa kuma an farmaki gidanka?
To farmakin wannan kuma wannan gwamnati ce ta yaudare ni.
Gwamnatin jiha ko ta ƙasa?
Ko kuma in ce gwamnati ce ta yaudare talakawa, ni ai ba ta yaudare ni ba, tunda ni ina da lahiya, kuma kaga ina da yanzu kaga ko da ina da niyyar yi, kaga gobe sai in san wa da ni da ita.
To yanzu bayan wannan farmakin da an ka muku, na ji labarin an ce kuma kun ƙara tsananta ma al'umma ta hanyar Shinkafi zuwa Ƙaura. Haka ne?
To da mun tsananta masu, ai da yanzu ba sai na gaya ma ba, duniya za ta gaya ma kuma kowa zai gaya ma, amma muna nan muna kallon duniya mu ma yanzu abin da take nuhi da mu. Ai yanzu kaga ga mai hankali sai ya gane gwamnati da talakawa abin da a tsakaninsu.
Na'am.
Saboda abin da mun ka fahimta, wanga abu ba na Bello Turji ake buƙata a kashe ba, ko kuma aka talakawa ake buƙata a kashe.
To me yasa ka ce haka nan?
Abin da ya sa ni faɗi haka, alhamdulillah, na ji daɗin wagga tambaya.
Na'am.
Yanzu kamar mutum ne zai zo social media, bai san kan yanda zama yake ba, bai san kan yanda tsarin mutane yake ba, bai san yanda hulɗoɗin mutane suke ba. Ya gayi abun da yake buƙata shi kenan. Kawai sai a ɗauko ra'ayi ne a zaka a kashe mutane. To shi kenan, kai wanda zai kashe ma 'yan uwa, in ka zo ka kashe mai nashi, me laihinka?
To ni ban gane ba gaba ɗaya.
Yauwa, yanzu kaga in fahimta sheka.
Eh.
Hello?
Ina jin ka.
In fahimta sheka.
Eh.
Mun yi wata ya kai 5 ko 6 muna zaune lafiya local government ɗin Shinkafi.
Na'am.
Talaka na noman shi.
Eh.
Yana kasuwancin shi.
Na'am.
Ya zo dali an kashe mana 'yan uwa. Yanzu muka zo muka ce ba mu iya zuwa mu kashe waɗannan sojojin da na kashe mu da 'yan uwa, muka zo muka ce mu ma talakawa za mu kashewa. Kaga talaka zai tsaya ya bi amfanin da ya noma?
A'a.
Wa ya ja masu?
To ni ina ganin wanda na kashe ku daban, ba talaka ba ne fa.
To mu kuma abin da muke tunani, duk abin da ake yi ba a yi ne kowa don talaka ake yi ne.
Kenan yanzu idan gwamnati ta zo ta yi muku ɓanna, kana ganin daidai ne ku fanshe hushi ga talaka?
To ai mu ba mu iya zuwa ga gwamnati, ba mu faɗa da gwamnati, saboda ba ƙungiya ta siyasa muke nema ba, ba wata ƙungiya ta wata kafa wani ƙasa muke nema ba. Abin da muke nema, rayukan 'yan uwanmu su zauna lafiya, su samu kwanciyar hankali. To tunda gwamnati ta zaka ta kashe su, mu kuma sai mu je mu kashe waɗanda take kashe muna 'yan uwa domin su. Kaga ai an zuza ko?
Ok, yanzu na gane.
Yanzu kaga Hausa ce ne ma ka fahimci abin da nake nufi ko?
Na gane, na gane abin da haka ne. To yanzu Eh, na gane, na gane lalle.
Eh? To tambayin ni wani abu.
A ɓangaren zaman lafiya, kai ranka ya daɗe. Ka san duk wanda ya kashe wani, kai tsaye akwai hukunci na musamman da Ubangiji ya tanadar mai gobe kiyama.
Na san da wannan, saboda inda ban san da wannan ba, da tun farko abin da nake aikata ban tsaya in aikatar da shi ba ke yanda aka yi mani. Amma yanzu inda yanzu ban tsaya in aikata, ai da ai yanzu kaga an kashe man mutane.
Gaskiya ƙwarai.
Kuma duniya ta ji. Yanzu in zo ni rama su, to su ba musulmai ba ne aka kashe, ko shi wanda shi gwamnati bata zo ta kwaɗi ba, shi akwai wani kaso wanda za a bashi daban, wanda shi an ka zo lahira ba a mai tashi shari'a, wanda ba ɓangaren gwamnati yake ba, ko dai duk mutum ɓangaren Allah yake.
To yanzu kai ranka ya daɗe.
Ina jin ka.
Ya kake ganin hanyar da ya kamata a biyo don a samu zaman lafiya tsakaninka da talakawa da kuma gwamnati?
Tsakanina da talaka da gwamnati?
Eh.
Yanda aka yi a samu zaman lahiya, gwamnati ta kashe muna mu kashe masu, haka ɗaya za a yi a samu zaman lahiya.
A'a, wannan ba zaman lafiya ba ne, wannan yaƙi ne.
To yaƙi wanda yanzu ka tambayi ɗan Shinkahi ko kuma ka zo ka yawo a ƙasar, wata nawa talaka na noman shi.
Lalle
Yanzu ya fara kwasa ana kaiwa gidan shi, an je an toye gidan Bello Turji.
To kana ganin wannan daga gwamnatin jiha ne?
To ai ni kana ji.
Eh.
Ni ban san abin da a gwamnatin jiha ba, ban san abin da a gwamnatin tarayya ba, duka mahaukata ne ka ɗaukar su.
Subhanallah.
Ka san hujja ta?
A'a.
Ba masu yi don Allah ba, ba masu yi don Allah da ya halicce su, ba masu yi don al'ummar su.
Na'am.
Yanzu kai da kaje wani wuri ana zaune lahiya.
Eh.
Wani wuri ta ana kashe-kashe. Ka kwantar da tanzomar da ake yi, wani wuri ana kashe-kashe, ana sace mutane.
Na'am.
Ka dawo inga ake zaune lahiya, ka ce kuma nan ma kashe-kashe za ka kira don a ci gaba da yi. To me taimakon ka ciki?
Na'am. Gaskiya.
Me taimakon da kawa talaka daga cikin tambaye ka?
Babu shi.
Eh?
Ba shi.
To yanzu wanda zanzu ka zo ka tambaya Shinkahi, yau an yi wata ya kai 5 ko 6 ko 8. Duk lokacin da muka ce mun yi alkawari ba a sake sace mutum.
Eh.
Ka taba je ka tambayi hukumominsu da sarakunansu da komi nasu, an taba wani talaka yankan kisan gilla ko an taba garkuwa da wani ko kuma an taba zuwa gidan wani
kwana biyu dai kan mun ji an yi shiru gaskiya.
To yanzu na baka tun da yanzu an kawo ma hari, na baka wata guda, da kanka zan sake kiran ka in tambayi ka me ke tahiya nan duniyar.
A ranka ya daɗe, yanzu ina da wata magana.
Ina sauraren ka.
Bisa ga wanga kiran da ka yi min. Ni ina son ka faɗi wani saƙo mai muhimmanci ga gwamnati, ni zan isan ma da shi.
Ni saƙo na guda ne kana ji. Saƙo na guda ne mai muhimmanci.
Eh.
Bello Turji an san shi.
Eh.
Ya gina gida, an zo an ƙone.
Eh.
An kashe mai rayukan 'yan uwa.
Na'am.
Saboda haka yana wa gwamnati alfahari, yana wa gwamnati bushara.
To fa.
Na farko, gidana ba gidana aka ƙone ba, gidan talakawa.
To.
Ka fahimta ko?
Ina jin ka.
In ma za a kashe ne lahiya lau. Na gode Allah tun da shi dai in ya ce zai na shekara 40, to ina da yaƙini wannan tabbas. Duk wani wanda zai tsara a kashe ni, in sha ma Allah bai iya tunkuɗe wannan ranar da mahaliccin mai aza.
Na.
Ka fahimta ko?
Eh.
Amma na tabbatar ni ma da an ka sa ma gidana wuta, ni ma ina da hurumin da zan sa na wuta gidan wani.
Na'am.
Amma in gwamnati ta yi magana a kan wanga abu, a zo mu bari mu zauna lahiya, ta bar mu mu zauna lahiya tsakaninmu da talakawan mu.
Eh.
To mu mun hita murna, mun hita farin ciki.
Na'am.
Sannan in gwamnati ita tana ganin rayukan mutanen da take ɗauka namu alheri ne, to mu kuma ganin muke muna iya taimaka mata da sauran jini kawai a ci gaba da yi.
Mm.
Ta fahimta ko? Duk abin da taka buƙata mu lahiya muke ta wajen mu. Saboda wannan abu ai mai hankali bai ɗauka sai ka zo saman jirgi da ƙaramin yaro da mace da wani abu ka kashe, sannan kai ka koma social media ka ce ka ci nasara. Saboda Allah fa zan tambaye ka, sannan wanda ya zo shi kuma ya kai hari ya toye mutane ko ya yi abun ganga, sai a ce shi bai da imani, ko shi kuma abin da ya yi ibada ce. Ko?
To, gaskiya kam.
Suna na Bello Turji.
Na gane.
Social, saboda haka ina magana da social media kai tsaye, ga ka ji tsoron wai ga ka ji tsoron ka ce wai wani ni ne. Duk wanda ka yada ma ga murya zai ce ma wallahi ya imani da Allah Bello Turji ne.
Mun san muryar karan kai kai ne wallahi.
Kuma sannan in gaya ma gaskiya, kana ji?
Eh.
In dai ta hakan ga gwamnatin Zamfara da ta tarayya za ta tsaro, wallahi tallahi wannan wahal da mutane ne take. Bai yiwa a ce talaka ya yi watanni yana noma ne saboda Allah dan dai bai fitina, ana zaune lahiya. Don dai a tai a ta toye ruhenin mutane a ce wai an to an kawo wani hari. To me yayi?
Gaskiya kam abun
A faɗa ma hujja talakawan duk da ana a ba su dama su yi magana. Duk noman da sun kai a tambaye ta shi, ita gwamnati ita da haƙƙiwa take iya ba abinci cikinsu. Eh?
Gaskiya.
To yanzu na ka tuna an yi wata nawa ba a ɗauki mutane yankin Shinkafi ba, amma yau da wanga fara abin na yanzu ciyaman kai ta kira na da su magaji, an ɗauke wani alƙali wuri. To me a suna faɗi gare ta, ai wannan abun kunya ma ne.
Gaskiya kam.
Kai da ka toka ko mutane na zaune laya ka zo ka ya mace ƙasa.
To aka kwato mutanen da an ka ɗauki ko?
Kenan yanzu idan gwamnati ta zauna da ku an ka sake samar da maslaha, komi zai ƙara tsayawa.
To mu yanzu mu zo, in mun ka zo muka kashe mutane, wata hujja za mu faɗa ma Allah?
Gaskiya ka.
Eh?
Wallahi babu wata.
To ba mu da ita, ka gane ko? Don hakan ga ita gwamnati in ta zaka ta kashe mutane, hujja za ta faɗa ma Allah?
Gaskiya ne.
Duk wani abu ne fa na rashin fahimta da rashin hankali, ka fahimta ko?
Na gane gaskiya.
Don mutum yana da ilimi ne zai koma wani ya zanna ƙarta ta mai shari, ya kirta ta mai ƙarya. Ai wanga sheri ne an kawa talakawa.
Wallahi.
Tunda wallahi duk talakan da a yankin Shinkahi da Zurmi, na rance da Allah da ya halicce ni, yana ganin kamar shi, kamar wanga abun shi an ka kulkula mashi.
Gaskiya. Gaskiya suna faɗin haka. Yanzu haka ma ina tare da 'yan Shinkahin, ga su nan kusa ga.
Kuma ka tuna duk da mana gada an ka shawo da mi sun yi noman su ba kowa ga hannu. Yau kuma an jawo masu bala'i sahiya guda, shi kenan wanda aka son a kashe kuma ba a kashe shi ba, da yake Allah ya ce waɗanga kwanakin sai na cika waɗannan kwanakin, to kuma kaga ina nan sai na cika su.
Gaskiya ne.
Sannan ina kira akwai wasu malamai guda biyu. Don Allah a ba su dama, Murtala Asada. In yana da wani uzuri wanda ya na mahaliccin mu, ka fahimta ko? A ba shi dama don Allah don Annabi ya yi iyayi ne dakatar da uzurin mahaliccin mu. Mahaliccin mu inda ya ce in sahiya ta waye, wannan bawa nauyi ba zai fita ba. Ya san duk ayoyin da ke fassara wannan. Wannan bawan ba zai fita ba, saboda haka na takaita shi. To saboda hakan ga ba ya hita, ni adda izini da abuna, to ba ni hitaran nan.
Kenan kana nuhin in yana da wani hukunci da ya ga ya riga na Allah, to ya maza ya zartar da shi.
Eh, ya ban ma magana ganin duk a zabura jami'an tsaron Najeriya ana kashe su ana mi, ya ce ba su da hikima, ya ce ba su da mi, ya ce ba su da mi. To a ba shi dama yana da wani hukunci ya yi shi wanda hina Allah.
To wane ne malami na biyu?
Da Bello ya wasu ba tsayawa suna ɓacin shugabanni, su in shugabanni ba su iya faɗa masu gaskiya, to su a ba su dama ko a ba su riƙon ƙasar su gani. Abinda Allah ya halitta ya tsara, kuma kai ya za kai ka tunkuɗe shi?
Babu gaskiya. Kenan da Murtala Asada da Bello Yabo ko?
Ina da hankali cikakke kuma ina da cikakken imani a rayuwata. Saboda abin da yasa ake gani ina da hankali cikakken imani, duk kaurin da ni saboda tausaya ma al'umma, don Allah ka bawa wayan kaza, ka bawa wayan kaza. Shi kawai yasa ni ya kauri, ba wani abu ba ne. Ai yanzu ana maganan mutane Kaduna a ce Bello Turji, ana maganan mutane Niger a ce Bello Turji, ana maganan mutane bakin Niger a ce Bello Turji, ana maganan mutane Sokoto a ce Bello Turji. A ba don Allah hankali ya ɗauki wata magana.
Gaskiya.
Gaskiya.
Hankali ya ɗauki wata magana. Sannan kuma su koma su ce Bello Turji na shaɗe na mi na mi na mi. Wannan abu duk shaɗe shin kullum dai ko dai kuɗa ayu mutum ya sa mace biyar na sate.
Gaskiya.
Ko dai ayu ta yi mutum.
Gaskiya.
Ko saboda Allah, don Allah, don Annabi a faɗa mai shi in ba ko wace hanya ko wani mahaluki Allah ya kawo duniya a gaya ma wannan malamin da hanyar shiga ta wuta.
Na zan isar mai da saƙonka.
To shine don hakan ga duk abin da mutum za an karewa.
Da shi da
To yanzu daga ƙarshe, ranka ya daɗe.
Ina jin ka.
Ina roƙon ma talakawa zaman lahiya na yankin ka bisa ga abin da gwamnati ta ma. Sannan zan isar da wanga saƙon domin a sake zama da ku, wala Allah ma a baku haƙuri kan abin da ya faru, domin talakawa su ƙara samun damar zama lahiya, su yi nomansu su ƙare lahiya.
To mu haka muka guri ya yi komi.
Sannan ya sa mana lokaci mu je mu yi interview da shi.
Insha Allah ni zan isar da shi.
Noma dai a dai basu su yi ba, noma ka ai sun yi. Noma ka ai an basu su yi, ka tambaye
Ai ka san noma bai cika sai an cire.
Inda ban zo ba wurin tarurruka dajin ga, don Allah inga an ka taba sanin hekta wadda an ka taba noma, don Allah a bar talakawa su yi ba, ni na ba su dama duk ƙauyukan da su shiga, akwai ƙauyen da bana an ka tauye ma noma.
Gaskiya. To yanzu da wannan number za mu tuntuɓe ka?
Idan ni tashi ni zan tuntuɓe ku.
To shi kenan.
Saboda ka gani ba ku da nan ba kuna yadda a ba mai jirgin ruga a kashe ke kashe wani wanda bai ba ni kuma na in Allah ya alƙawari ka ga na shekara
Mu 'yan jarida ne, ba mu hakan.
Eh, gaskiya.
To ai ko 'yan jarida ba ku haɗin gaskiya.
A'a, mu wallahi mu duk inda gaskiya take muna can.
To yanzu ga gaskiya take, yanzu akwai gaskiyar da ta hika hito hili ka faɗa wa mutanen da cewa gwamnati abin da ta yi bata kyauta ba.
Mu maganganun da ka gayi
A kashe mutane taron buki me sun kai to.
Maganganun da ka gayi.
Gaskiya wannan kan ba daɗi wallahi, har dai yara da mata.
To kuma yanzu kai sannan in ka zo ka kashe guda sai a ce kai baka da imani. Kai kuma yanzu abin da jirgin ya so ya kashe 'yan yara da wani hidima wata kawo wani bai ma san wurin ba.
Wayyo Allah.
Wasu mutanen gari an taru, mata, 'yan yara kankana, mata sun to wata ta ta yi buki, ita ma ta ce sai ta bi duk ka zaka ka kashe. Kuma sai ka ce wai ibada ce kai nan.
Kai. Gaskiya abun bai daɗi ba wallahi.
Wa don Allah in kana da hankali na ɗaukar wagga magana, duk wanda ka bi Gidana ba ɓoye yake ba, in yau aka buƙata faɗa da ni.
Wallahi abun bai daɗi ba.
A sa sojan ƙasa ya tako da ƙasa ya in ya zake gidana bai gani bai ce Bello Turji ya sakare ne matsoraci.
Wayyo.
Amma shi kenan kawai sai a sa jirage su ta kashe mata a ce kuma mutane aka sai an karama aka kawai mutane ga mota sai a ce rashin imani ne.
Wallahi, wallahi abun Abu bai daɗi ba gaskiya.
Kowa ka tuna kowa jinin ɗan uwan shi ke mai unwani.
Eh wallahi sosai.
To don hakan in mutum ya kashe ma ɗan uwa ya sa sanda ya buge ma ɗan uwa, kayan zakara ma bindiga za ka sa. To don hakan ga muna son don Allah duk abin da gwamnati zai ta tausaya ma talaka ta ba kashe su.
Insha Allah, insha Allah.
Koya.
Allah ya ba mu zaman lafiya.
Na gode sai an a suna na Muhammadu Bello Turji wanda jihar Zamfara ke magana a kan shi. Na gode, haza salamu.
To masha Allah.
Izzatullah.
Akwai tambaya guda da Allah. Akwai tambaya guda. Ka san abin da ni so ka tambaya?
Recording, recording ɗan kace.
Ka san abin da na sami so ka tambaya? So ne ka ce, to ran kai ɗaya ni ina da tambaya. Na dai san ban da lambar ka.